Yan uwa, wannan wani saƙo ne mai muhimmanci da ke so kowa ya saurara, kuma ku share ɗin wannan saƙon ba don kuma ba sai don mutane su fahimci asalin dagar da ake kai. Ba yau daga ba ce wai akan ƙiyayya game da wani, a daga ce wanda yake da alaƙa da ƙiyayya ga sunnan manzo Allah. Kuma za ku fahimci wani abu a cikin wa'innan maganganun. Duk rigimar da ake yi ba wai masu sukan Dr. Idris da zaginsa da tsine masa da kuma hana ma nema masa gafara, duk fa wannan da ga duk hujjar da suke kafawa ba wai akan yana kin annabi ba da akan dai rigimar shehunan su ne. Shi yasa tun farko wancan kadiyar ma suna yin ta ne akan me? Akan cewa ya ce ba zai nemi taimakon Inyasu ba, Abdulkadiri, Tijjani. Wannan ita ta fata musu rai, amma ba batun maganan annabi ba ne, sun fake da annabi ne. Kuma dalili da zai tabbatar muku da haka, zan kawo dalilai masu ƙarfi insha Allah ta'ala. Ni da kai yana da kyau mu zauna mai nazari game da wasu ayoyi, amma kafin nan yadda za ku gane cewa abin iskanci ne, abin kuma san rai ne. Shin Dr. Idris ya fara faɗin wannan ko akwai wani mai ra'ayi hatta a cikin malaman nasu? To bari mu je Professor Makari da suke ɗaukar shi a matsayin jigon wannan lokaci, wanda kuma suke ganin wani tauraro ne da yake haskawa a cikinsu. So bari mu ji mai Professor Makari yake faɗa, da yake shi dai muna yaba masa ta wani ɓangare yana da adalci a wasu ɓangarori, wasu lokuta kuma yana sauka daga layi ko san rai ko wani abu makamanci ya ja shi. Amma dai shi wani lokaci yakan ɗan takaita wasu abubuwa ba kamar sauran malaman ɗariƙu ba. Bari mu ji mai Professor Makari yake faɗa, sannan sai mu haɗa abin da shi da ta Idris ya faɗa, sai mu ga waye yake kan kuskure.
Duk musulmi ya san ba a roƙon kowa sai Allah. Kana karanta sau 17 kullum a sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a neman taimakon kowa idan ba Allah ba subhanahu wata'ala a cikin abin da ba wanda yake yi idan ba Allah ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda idan ka ji istighatha a maganan malamai ko a maganan bayan Allah salihai wanda aka yi.
Idan ka ji wannan, menene bambancin abin da Dr. Idris ya faɗa da abin da Prof. Makar ya faɗa? Shi da Prof. Makar me yasa ba a zagin sa? Me yasa shi ba ku ce makiyin annabi ba ne? Ko da yake kasantuwa cewa shi Prof. Makarin shi bai yi laifin cewa ba za a nemi taimako wajen Tijjani ko Ibrahim Inyas ba. Shi yasa na gaya muku wannan ita ce inda asalin daga take, kuma zan ƙara tabbatar muku da wannan. Zaka Prof. Maso Makari ya ce ba a neman taimako wajen kowa sai wajen Allah akan abin da Allah shi kaɗai ke iyawa. To shi ma abin da Dr. Idris ya faɗa kenan. Kuma ya ce kana karantawa a cikin sallah kullum, kana karanta a cikin sallah ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Me yasa lokacin da kake cewa iyyaka na'budu, gare ka muke bauta kaɗai, wa iyyaka nasta'in, gare ka kai kaɗai Allah muke neman taimako, baka hada da annabin a wajen ba? Hatta batun magana magiya da ake muka ce ba a magiya da Allah da manzon ƙasa, sai dai a yi magiya da Allah kaɗai. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, sai ce wal arham. Ku ji tsoron Allah da wanda kuke magiya dan shi, bai hada da annab ba, sai ce dan shi kaɗai. Sannan wal arham, ku ji tsoron yanke zumunta. So bari mu ji shi kuma wannan malamin akan me yasa suke cewa ba za a nema da Idris gafara ba, kuma akan me yasa suke rigima da shi. Shi ma wannan malamin zai gaya mana dalili daga bakinsa don ku gane rigimar ba wai akan annabi ake yin ta ba, rigimar ana yin ta ne akan shehunnai. Bari mu ji shi kuma me yake faɗa.
Dr. Jaki mutumin kirki ne? Saboda haka ya mutu a mushe, ya mutu a banza. Kuma wallahi ku rubuta ku gani, bayansa ba zai albarka ba. Amma ka dubi Shehu Ibrahim da yake zaga, shekara nawa yau? A bayanan ya fi shekara 50 kenan yanzu. Gashi nan wannan bayan wannan, wannan bayan, in ka je gidan kamar yana nan a ciki. Shehu Tijjani yanzu bayya duniya shekara nawa? 200 da ana neman 300. Amma jikansa kwanan nan ya zo maulidin kakansa a Nigeria, jirgi private shi kadai aka ɗauka aka zo yana jiransa har kwanakin da ya gama yi kuma ya ɗauke shi ya koma. Amma jiya jiya gashi na Jafar ya mutu, ina baya? Jiya jiya Albani ya mutu, ina baya? Saboda baban nasu ba mutumin kirki ba ne. Amma zancen ko? Amma su wayan nan Da yake babansu mutumin kirki ne, kai ku dawo da karatu. Ibn Kasir ya ce ba fa babansu mahaifi ba ne, ba albarkacin babansu mahaifi suka ci ba ba.
So idan kuka duba shi kuma wannan, kun ji maganganun da yake yana yi ne akan cewa ya mutu ya mutu a banza, kuma ya mutu yana zagi Shehu Ibrahim Inyass. Kaga a nan duk jawabansa bai kawo manzo Allah ba. So haka masu alakanta wannan abin da annabi suna cin amanan annabi, suna cin kuma amanar wannan addini. Haka rigima ce yake da personal mutane, personal issue ɗinsa yana da alaka da Ibrahim Inyas ne da kuma Shehu Tijjani, amma ba ta da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi ina da yaƙinin wannan mutumin ya fi ku son annabi kuma ya fi ku ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma batun magana da yake cewa ya mutu a banza bayansa ba zai albarka ba, ai tun kafin ya mutu ma bayansa ya albarka. Domin a cikin albarkar da'awan nasa ma akwai Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum. Kuma duk duniya, duk Bauchi, ban ga wani malamin addini da ya ba wa addini gudunmawan da Dr. Idris ya bayar ba. Kuma shehun ku har ya mutu bai yi ba, kuma ba lalle ba ne, ba mu cire mai tsammanin tuba ko kuma ya dawo ya gyara ba. Amma in dai a irin wannan tafiya ne har ya mutu ba zai alkhairin da wannan bawan Allah ya ba. Na farko ya gina masallaci, wanda masallacin a ciki ake ibadu, ake karantar da al'umma. Na biyu yana da asibiti wanda yake taimakon mutane a jihar Bauchi. Ina na shehunku? Ake duba lafiyar mutane, ake kiyaye mutuncin alfarman matan mutane. Ta fuskan mace za ta duba mace, namiji ya duba namiji. Yana da asibiti, yana da makaranta a jihar Bauchi wanda yake da hada da na zamani da na addini, wanda yake raya al'umma. Ga yamin wanda ku kuka yi ko iya wannan wanda aka ce a iya wannan ita ce gudunmawar da Dr. Idris ya bayar a Bauchi. Na rantse da Allah ya ci a jinjina masa. Ku ina naku? Ai ko ya ba baya na alkhairi tunda ya bi ɗalibai masu karantarwa, ya ko bar baya banda ma 'ya'ya da ya bari. To ko ina naku? Kai da kake cewa Sheikh Ja'far rahmatullahi alai bai bar baya ba, na san wallahi tallahi aka yi muƙaranan ilimin Zainab Ja'far da wannan mutumin, na rantsi da Allah kai ka ma san da bambanci, ka ma san da bambanci. Ko larabci aka zo aka za a yi da Zainab Ja'far dai ga ta nan da yar Sheikh Ja'far ce da shi, kai ka san wannan tafi shi iya larabci. Mutumin da hatta sunan littafin su bai iya faɗi daidai, bai iya faɗi daidai, amma shi yake wannan magana. Wai Sheikh Albani shi ma bai bar baya ba. Akwai wanda ya bar ɗalibai zakakurai wanda suke kuma sun ƙoshi a gidan karatu, suke gogayya da manyan malamai ma a yanzu kamar Albani Zaria. Kuma ga 'ya'yan nashi nan, dan kai baka sani ba ne, muna da sanayya cewa 'ya'yansa suna nan suna karatu. Akwai Abdul Halim, ɗansa ne, yana ɗaya daga cikin mahaddacin Kur'ani ne, kuma yana ci gaba da karatu. Muna sa ran ya gaji Sheikh Albani Zaria. Ga manyan ɗalibansa, ai ko sun babbaya. Kamar da Ibn Taymiyyah bai bar 'ya'ya da za su gaje shi ba, amma kuma albarkan da Ibn Taymiyyah ya bari a wannan duniya ya fi wa'inda kuma suka bar 'ya'ya. Haka ba dole ba ne sai ka bar 'ya'ya. Gaya min duk cikin 'ya'yan manzo Allah wa ya gaji annabi? Wa'inda suka cincida addinin nan ba 'ya'yan annabi ba ne. Wa'inda suka cincida addinin nan, wa'inda suka cincida shi suka amfanar da addinin, almajiran manzo Allah ne, su ne sahabbai. Amma ku kuna kawo maganar 'ya'ya, me amfanin su tunda ba amfanin al'umma suke karanta da mutane tauhidi da sunna ba? Back to business. Ina so da mu da ku mu nazarin wannan aya da ya ce baya neman taimakon manzon Allah, idan ya shiga bala'i Allah zai nemi taimakon sa. Still kuma sai muke ji kuna cewa Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Ashe kun san Allah kaɗai yake ba annabin ke yi ba. Kuma mai nazarin wannan aya da ku cikin suratul Araf aya ta 188, yashe yana da dalilin sa da Allah ya ce qul, ka gaya musu kai ya kai annabi Muhammad, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ban mallaki wa kaina amfani ko cutarwa ba ni manzon Allah, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibi, lastakthartu min alkhairi wa ma massani su, da na san gaibi da bala'i bai shafe ni ba, da kuma na yawaita alkhairi fiye da yadda nake yawan yi. Sai ke ce me ya ce? In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. To kaga a nan yana nuna cewa annabi bai mallaka wa kansa amfani ba sai abin da Allah ya so, bai mallakar wa kansa cutarwa ba sai abin da Allah ya so, bai iya amfanar da kansa sai abin da Allah ya so, bai iya mallakan cutarwa wani sai abin da Allah ya so, kuma bai san gaibi ba. Yanzu wa ke faɗin wannan? Wannan aya Qur'ani ne ba hadisi ba ne, bare ka ce bata inganta, Bukhari yayi ƙarya ko Muslim yayi ƙarya.
To kaga a nan wajen mutumin da bai mallaki amfani wa kansa ba sai abin da Allah ya so, bai mallaki cutarwa wa kansa ba sai abin da Allah ya so, kuma ya ce da na san gaibu da bala'i bai same ni ba, da ba a je an cire mai haƙuri a yaƙoƙi da aka yi ba, da abubuwa da dama da suka faru da shi na ƙaddara a rayuwa da ba su faru da shi ba. To wanda bai mallaki wannan ba shine zai iya mallaka maka wani abin da Allah shi kaɗai yake iya mallaka maka shi. Ashe kaga ashe maganar da yake cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, ashe in ta tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, yana da rauni ta fuskan kasantuwarsa na ɗan adam, to lalle kenan ba abin neman taimako in ba Allah ba. Mu sake nazarin aya da ke cikin suratul Ahqaf da yake cewa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ni manzon Allah ban san abin da zai faru da ku ba a matsayin ku na wanda suka karyata ne. Shin za a muku azaba ne irin yadda aka wa al'umma baya, wasu an natsar da su, wasu an kife su, wasu an yi kaza, wasu an musu tsawa? Sannan ni ma ban san me zai faru da ni ba a nan duniya ta fuskan yadda wasu manzannin kashe su aka yi, wasu ga yadda aka yi da su, ni ma ban san me zai faru da ni ba. Kenan mutumin da bai san me zai faru da shi ba sai abin da Allah ya so, ya cancanci ka nemi taimako a wajensa tunda yanzu baya raye. A sadda yake rayen ma bai san menene, wato ainihin bai mallaki amfani ko cutarwa wa kansa ba. Yanzu wanda bai mallaki amfani ko cutarwa wa kansa ba zai iya amfanar da kai? Kuma sanin kanku ne ka'idar da muke ɗorawa akan kanciya, ana iya neman taimako a wajen wani wanda ba Allah ba idan ya cika sharuɗa guda nawa? Wajen guda uku zuwa huɗu. Na farko, dole ya kasanto an ya kuna hayyan, dole ya kasance rayayye ne, yana nan a raye ba mutuwa ya ba. Shehunan ku kuma duk sun mutu, shi yasa muke cewa shirka ce ku nemi taimako wajen su. Na biyu, an ya kuna qadiran, wanda kake neman taimako a wajen sa yana da ikon yi, ba abin da Allah kaɗai ke iya yi ba. Kana da ikon ka nemi taimakon wani a misali zai taimaka maka da 2,000, 3,000, a wannan kaga yana da iko zai iya yi, ko kuma ka nemi taimakon likita ya maka allura ka samu lafiya, wannan kaga kadiran yana iya yi. Sannan an ya kuna hadiran, dole ya zama yana wajen, ba mutumin da yake can Kano ba kana kiran shi kana cewa kana neman agajinsa. Dole ya zamanto hadiran ne bi ma'anar kalma, ma'ana yana nan a halacce ta yadda zai iya baka wannan gudunmawa. To kaga a nan wannan ita ce ka'ida uku. In mutum bai cika ka'ida uku ba, to ba yadda za a nemi taimako. Mutum yana mace ya rasu, mutum ya kasance bai da iko, ko da yana raye masu yana da iko, in bai da iko, ba wanda yake da ikon ba da lafiya sai Allah, ba wanda yake ikon rayawa sai Allah, ba wanda yake da ikon in bala'i ya zo ya tunkuɗe ta in ba Allah ba. So a wannan ita ce muke magana cewa ku kiyaye. Iyyaka na abu da iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bauta, gare ka kaɗai muke neman taimako. Sai ce to a cikin nan fa gaba ɗaya wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai Allah, to ya haɗa hadda manzon Allah, ba a neman taimako a wajensa, amma kuma ana neman ceto a lahira. A nan duniya dai ba zai amfane ka da komai ba, sai dai kai wa Allah biyayya, ka nemi wato yin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka samu taimakon Allah ba taimakon Annabi ba. Wannan ita ce magana da muke ta yi. Amma a lahira kuma shi wannan ceto daban da bambanci da taimako. Wasu ba sa iya bambancewa, suna ɗauka cewa ai ceto da taimako daban. Ceto a lahira take aiki, taimako kuma a nan ana maganan duniya ne. Amma sai suke yada suke cewa da ta Idris ya ce baya neman ceton Annabi. Cewa baya neman taimako, amma ceto kowa yana fatanta. Gashi nan muna karanta Allah bayan an gama kiran sallah muna karanta addu'ar neman ceto. Ba wani musulmi da zai ce ba sai ceton manzo Allah in ba ƴan kalakato da suke kore ceton ba. So aka wannan ita ce saƙon mu zuwa gare ku, ku ji tsoron Allah kuma ku je ku yi karatu. Wannan abin da kuke ba zai fishe ku ba.